Yau zan gaya muku me yasa dalilin da Ibrahim Traore baya gaisawa da hannu haka, sai dai yayi haka. A wannan hoton za ku gani. Me dalilin da yasa baya yin haka? An samu labarin cewa za a kashe shi ta amfani da poison na hannu. Kun san ana amfani da poison hannu. Sunan poison ɗin A V and X. You understand? Wani poison ne da ake amfani da shi, idan an gaisa da shi sai a kashe ka. Wani poison yana shiga jikin mutum, yana saurin kashe mutum. You understand? Kwata-kwata ba zai wuce awa 1 ba za ka ga ka mutu. Shi wannan V and X sunan wannan poison ɗin. Ta wannan hanyar ne aka yi aka kashe shugaban ƙasar Najeriya, Janar Abacha. Yawwa, Janar Abacha an kashe shi ta wannan hanya. Aka kashe Janar Abacha 1988. Aka kashe Janar Abacha. Ta yaya aka kashe Janar Abacha? Shine shi ma a lokacin Janar Abacha ya gagara, baya hulɗa da Turawa, ba ruwan shi da Turawa, you understand? Tsakanin shi kawai da ƙasashen Afirka, su Mai Nasara na Nijar abokanansa, su Gaddafi, su Idi Amin, su ne abokanansa, sai Saudi Arabia, sai kuma shugaban ƙasan Palestine. Sai shugaban ƙasan Palestine. You understand? So a lokacin kuma shi Gaddafi, shi Abacha yana da masu tsaro da shi, they are very tight, wato yana da ƙwararrun wanda suke lura da shi, irin su wannan Al-Mustapha yana ɗaya daga cikin mai lura da Abacha. Ƙwararru ne wanda sun san aikinsu. So ya aka yi aka kashe Abacha? Wanda ya yarda da shi ne da shi aka haɗa baki aka kashe Gaddafi. Na sha gaya muku, shi Gaddafi abokanansa su ne mutanen Afirka, shugabannin Afirka da kuma Larabawa ya yarda da su. To kuma ta Larabawa aka yi amfani da shi aka kashe shi. An yi amfani da Yasir Arafat. Yasir Arafat shine shugaban ƙasar Palestine. To akwai wani chief of staff na Yasir Arafat, tare suka zo. An ce ta nan ya sa V and X sunan wannan poison ɗin. Idan kana amfani, in ka san science, in ka san V and X wani poison ne wanda yake kashe mutum da wuri. So lokacin da ya zo Najeriya, a filin jirgi a Abuja suka sauka, suka gaisa, aka karɓe su, suka gaisa da Abacha. To lokacin da suka gaisa da Abacha, yanda Al-Mustapha yake bayani, wannan mai tsaron bodyguard na kusa da shi na Abacha, shugaban ƙasar Najeriya. To ya ce tun lokacin da suka gaisa da shi, wannan chief of staff na Yasir Arafat, shugaban ƙasar Palestine, tun da ya gaisa da shi sai ga yanayin Abacha ya canja, ya rasa gane kanshi, amma a lokacin bai gane me yake faruwa ba. Sai daga baya da shi Abacha ya je ya samu gu ya kwanta, ya ce baya jin daɗin jikinsa, ya je ya kwanta, ya kira abokinsa Jeremiah Useni, suka zauna suka yi hira. Jeremiah Useni ya tafi ya bar shi kawai. Sai aka zo aka samu gawan Abacha ya mutu. Aka kira doktan shi ya gwada shi, ya ce Abacha ya mutu. So Ibrahim Traore yana so ya ga cewa abubuwan da ya faru da shugabannin Afirka a da baya so kuma ya faru da shi. To akwai wani plot, akwai wani labarin da suka samu cewa za a kashe Ibrahim Traore, kuma za a yi amfani da V and X poison, cewa za a yi amfani da gaisuwa ne a kashe shi. To tun lokacin Ibrahim Traore baya gaisawa da mutane. Idan ya zo zai maka haka, duk girman ka zai maka. Mutumin da ya yarda da shi kawai ba su da yawa. Shine shugaban ƙasan Ghana yana iya gaisawa da shi, da kuma shugaban ƙasan Rasha Putin. Shi ma yana, Vladimir Putin, shi ma yana gaisawa da shi, amma banda haka baya gaisawa da kowa, sai dai in ka zo kawai ya maka haka. To wannan mu abu mai kyau ne a gare mu, saboda shi abokin gabanka ba wai yana nesa ba ne, yana kusa da kai ne. Ba abokin gabanka baya nesa, yana kusa, kullum yana kusa da kai ne. Duk lokacin da ka ga sirrinka ya fita har ya je gun wani, to ta kusa da kai ne aka samu. An samu wani wanda yake kusa da kai, shi abokin gabanka ne, amma kai baka sani ba, aka yi amfani da shi aka je aka ba da information, labari a kanka, kai baka sani ba. So kamar yadda na gaya muku, Ibrahim Traore ya yi magana, ya ce abin da ya faru da shugaban Thomas Sankara a da a 1988 aka kashe shi, insha Allahu ba zai faru da shi ba. 1987 kai, da aka kashe Thomas Sankara, abokinsa da ya kashe shi, kafin a kashe shi an sha gaya wa Thomas Sankara cewa abokinka ya shirya coup, yana so ya maka juyin mulki. An gaya masa ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba. Ya ce in dai abokin shi ne yana shirya coup zai kashe shi, wannan ba abin damuwa ba ne. To kuma abokinsa ne ya kashe shi, ya zo ya kashe shi kuma ya hau kan mulki. So Ibrahim Traore ya yi ƙoƙari, ya ce duk wani kuskuren da ya faru na shugabanninmu na Afirka na baya.
Da ya faru da su a baya, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun kau da shi, bai faru da mu ba a yanzu. Abin da Ibrahim Traore ya faɗi kenan, abin da ya faru da shugabannin Afirka na baya, insha Allah ba zai faru da mu a yanzu ba. So wannan isa na shi yasa duk yanda zaka ga Ibrahim Traore, ko Turawa ne ko Larabawa ne ko 'yan Afirka ne, in ya zo zai gaisa da kai haka, amma ba zai gaisa da kai haka ba, saboda yana gudun cewa kada amfani da VNX. Shi wannan VNX ɗin wani guba ne wanda yake da saurin kashe mutum, yana shiga cikin jinin mutum. Da zarar an gaisa da kai zai shiga cikin jininka, kuma duk yanda za a yi magani ba zai yi ba, zai kashe ka da wuri. In ka yi ka yi ka bada, daga nan 2 to 2 hours, 3 hours ka mutu kenan, za a kashe, za ka mutu. So shi daman already Turawa sun shirya cewa za su kashe shi. Turawa sun shirya za su kashe shi ba yau ba, sun jima da shiryawa, an mishi coup babu iyaka cewa za a kashe shi, za a kashe shi. Shin idan ka samu labarin za a kashe ka, me ya kamata ka yi? Ba ka shirya ba, ka shirya wanda zai kashe ka, shi ma ya zama ya samu wahalan hanyar da bai samu hanya ba, ko ta ina ne bai samu hanyar da zai kashe ka ba. To abin da Ibrahim Traore yake kenan. Ibrahim Traore ya bi duk wani hanyar da ka sani yana amfani da shi ya ga cewa wanda za su kashe shi ba su yi nasara ba. Kuma despite that ana mishi addu'o'i mutane, shi ma yana addu'a, mamansa tana taya shi da addu'a, amma fa bai tsaya ba shi ma. Yawwa, shi ma yana ƙoƙari ya ga cewa ya kare shi, kuma bai yarda da kowa ba, ba wanda ya yarda da shi. Ya ce bai yarda da kowa ba. Yawwa, yana nan shi ma bai yarda da kowa ba, kuma ya shirya yana roƙon Allah. Allah ne kaɗai ke kare mutum, ba wani ba. Ba wani wanda zai kare ka sai Allah. In kar ka yarda da wani, shi ma Ibrahim Traore Allah kaɗai ya yarda da shi. Idan kun iya tunawa ma, za ku ga akwai wani tabo a nan ɗinsa, a jikinsa. Tabo, za ku ga wani tabo a nan. Shi wannan tabon a wurin yaƙi ne. A wurin yaƙi ne. An ce lokacin da suka, a lokacin coup da ya yi ɗin nan, wurin engaging yaƙi. To a lokacin ne aka harbo wani harsashe da ya zo ya kauce sai ya shafi nan ɗinsa, sai ya gogu. Shi ne za ka ga kaman shato haka, bindiga ne ya wuce ta nan ɗin shi. To wannan kaɗai ma wani nasara ne, tunda dai an yi an yi a ga cewa an kashe shi, amma Allah yana nan. Allah ne ya san abun, Allah ya fi mu sani abin da ya fi alheri. Ibrahim Traore har yanzu yana raye, mu ba mu sani ba, Allah ya fi mu sani. So Ibrahim Traore shugaba ne wanda ba abin da za mu ce mishi sai dai mu mishi godiya. Yana ƙoƙari ya ga cewa ya shirya da kyau, kuma duk kuskuren da ya faru a baya yana ƙoƙari ya ga ya gyara shi. Yawwa, na gaya muku na ce an yi inauguration, an yi ƙaddamar da shugaban ƙasan Gabon a kan mulki, an ƙaddamar da shi shekaran jiya. Ya gayyaci Ibrahim Traore. Ibrahim Traore bai zo ba, shugaban ƙasar Nijar bai zo ba, shugaban ƙasar Mali bai zo ba. Amma sun gayyata wayansu sun, kamar Ibrahim Traore ya tura mataimakinsa. So lokacin da aka gabatar da mataimakinsa, bayan ya tashi, mutane suna ta ihu, mutanen garin Gabon suna ta ihu, "Ibrahim Traore, King of Africa, shugaban ƙasar Afirka," suna ta yabon shi, you understand? Saboda me? Shi ba zai je ba, saboda me? Irin wannan taron yana ƙoƙari ya ga cewa ya guje ta, saboda ba taro ba ne, taro ne wanda ya haɗa abokanan gabansa, suna nan, suna nan inda za su yi su kashe shi. Daman Turawa irin wannan taron ne suke yi, sai a biya kuɗi wa wani ya zo ya sa maka guba, ko kuma a san yadda za a yi dai a ga an kashe shi, saboda sun shirya yadda za su yi su kashe shi. Allah ne kawai bai ba su nasara ba. So Ibrahim Traore Allah ne yake kare shi. Amma ina gaya muku, an yi duk yadda za a yi, an yi amfani da wanda suke kusa da shi, ba a ci nasara ba. An yi amfani da kwamandodin yaƙinsa, shi ma ba a ci nasara ba. An yi amfani da wayansu shugabannin Burkina Faso da ke Faransa, su ma ba a ci nasara ba. An yi amfani shugaban Burkina Faso da suke ƙasar Ivory Coast saboda su kashe shi, su ma ba a yi nasara ba. Kafin ka gama bidiyo ɗin, je ka danna subscribe, ka shiga za ka ga baƙin abu, sai ka danna subscribe. In ka danna sau ɗaya ba sai ka danna sau biyu ba, insha Allah, in kana so ka ga videos makamancin haka. So an yi amfani da mutane da yawa a ga cewa an gama da Ibrahim, an rushe Ibrahim Traore, amma ba a ci nasara ba. So wannan yana nuna maka cewa Allah ne yake tare da shi, ba wani ba. In Allah yana tare da kai, wallahi tallahi, duk yanda aka shirya maka a kashe ka, wallahi ba za a ci nasara ba.
Allah sa mu dace. Da Allah ku yi subscribing, duk wanda ya kalla ya je ka danna min subscribing, ka danna subscribing insha Allah.